Ɗazu nake ganin wani rubutu da wani ɗan uwana yi, Sharif Almuhajir, ɗan jihar Yobe ne. A rubutun da ya yi sai yake magana akan cewa gwamnatin tarayya ta saki abinci ya shigo kasuwa da yawa, shi ya sanya abinci ya karye. To sai nake bincike don in tabbatar da wannan. Wani yake gaya min cewa eh, lallai haka ne, akwai abinci da aka siya. Kasan shekarar da aka yi corona, in ba ku manta ba, an fara lockdown a cikin watan March ne. To kaga ana ruwa yawanci ana fara ruwa a watan April ne. To kaga ana tsakiyar lockdown damuna ta sauka. To sai zaman a wannan shekarar mutane da yawa sun yi noma, wasu dan suna so, wasu dan ba yadda za su yi. Ba inda za ka motsa, ba zuwa ko daga Zaria ba za ka Kaduna ba, na Kaduna ba zai zo Zaria ba, ba nan ba can, kowa na inda yake. To wannan yasa aka yi noma, aka yi noma, aka yi noma. Sai mataimakin shugaban ƙasa lokacin, Yemi Osinbajo, shugaban ƙasa na lokacin Buhari bai da lafiya, sai ya ba da shawara. Kaga tunda an yi faruwa April, May, June, July, August, duk dai ana lockdown din sama-sama, wani gurin a dan buɗe, wani gurin a dan rufe, wani wurin a ce Litinin a fita, Laraba, kun san dai haka aka yi. To saboda haka an yi noma mai yawan gaske. Saboda haka sai shi mataimakin shugaban ƙasa ya ba da umarni, ya ce a siya hatsi da yawa domin a siyarwa da mutane cikin sauƙi. Sai gwamnatin tarayya ta siya hatsi, aka aje a manya-manyan store ɗinta, aka sa musu maganin ƙwari. To saboda haka yanzu da abinci ya yi tsada, ya yi yawa, shi mataimakin shugaban ƙasa da Yemi Osinbajo sai ya ƙara dawowa, ya rubuta takarda, ya ba shugaban ƙasa labarin cewa akwai abinci fa an aje a store store, an sa musu magani. Dama an sa maganin wanda bayan shekara 3 ko 4 za a iya amfani da shi. To abincin an siya 2022, 2023, to kaga 24, 25 za a iya amfani da shi, na da shekara 2, 3, 4 ne. So da haka da aka shi shugaban ƙasa ya ga wannan takarda, sai ce to shikenan, a saki abincin ya zo kasuwa don ya zama an samu sauƙin shi. To mu kaddara kaga yanzu abin duk da nake so na kawo dalili, kaga in abu yayi yawa sai ya sauƙi. Yanzu yadda gwamnati ta fito da wannan abincin yayi sauƙi, saboda Allah yanzu shi Osinbajo da sanda ya siya abincin ya ajiye, da shawarar da ya bayar yanzu a fito da shi a bayar, saboda Allah bai fi Buhari zama mutumin kirki ba. Buhari ya san da abincin fa, amma bai ce a raba mutane ba. Wanda ma ba a sa mai maganin ƙwarin ba, wanda ake tunanin a shekara ta farko za a iya fito da shi, wani ya zama gari. Ba a fito an ba mutane ba, ba a sauka mutane ba. Ko a lokacin shi ba kukan abinci? Ana kukan abinci. Kaga in an fito da shi an ba mutane, da an samu sauƙi.
Kuma kaga Tinubu shi ma ya kyauta tunda ya karɓi shawara.
Madalla, shi shugaban ƙasan ya kyauta shi ma da ya anshi shawaran a yin. Ya kyauta ƙwarai, Malam Muhammadu, ya kyauta. Tunda wannan abin yanzu ya sa abincin ya sauƙi. Akwai abincin da ya kai dubu, masara da ai ta kai kusan dubu kusan 70 da wani abu ne ko?
Sosai ba.
Eh, buhu ɗaya.
Ai akwai wajen 70 da wani.
Ta kai 80. To yanzu a kasuwa fa? Malam Bayar, kai kafi na sanin masara. Yanzu ta kai na? To yanzu saboda Allah abu ya kai 80,000 ya dawo ƙasa da 50,000. Saboda Allah, kawai dan dai baka son shi shugaban ƙasa misali, sai ka ce a shi kenan bai abin kirki ba. A mu kullum abin da muke faɗa, in mutum yi abin alheri a wannan mumbarin namu, wallahi sai mun faɗa. Wannan abin da shi Osinbajo ya sanar da shugaban ƙasa, abinci yana nan a store an ajiye, a fitar da shi zai yi sauƙi, ya kyauta. Kuma shi shugaban ƙasa da ya ji shawaran, shi ma ya kyauta.